Shugaba Tinubu ya gana da manyan jagororin harkar zuba jari na duniya daga Najeriya. An mayar da hankali ne a wajen taron kan yadda za a zuba manyan jari a fannin haƙar man fetur da iskar gas, wato upstream oil and gas, tare da manyan ayyukan samar da muhimman kayayyakin more rayuwa da za su iya juyar da tattalin arzikin ƙasar a dogon lokaci. Masu jari sun yaba da sauye-sauyen da gwamnatin ta yi tare da nuna damarmakin amfani da albarkatun ƙasar Najeriya wajen inganta kayayyakin more rayuwa bisa ƙa'idojin duniya. Da yake jawabi, Shugaba Bola Tinubu ya jaddada cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar samar da ingantaccen yanayi mai gaskiya da zai jawo hannayen jari. Ya ƙara da cewa Najeriya a shirye take ta yi aiki tare da amintattun abokan hulɗa na duniya domin samar da taron makamashi da kuma kayayyakin more rayuwa da zummar ci gaban Afirka baki ɗaya. Al-Amin Gidado Jada, FVM Hausa.